Jami'o'i 24 ne suka sanya Najeriya shiga gaba tare da zama mafi rinjaye a jerin jadawalin jami'o'in yankin hamadar Afirka na shekarar 2026. Najeriya dai ta shiga gaban Afirka ta Kudu, wacce ke da jami'o'i 13 a jadawalin, kamar yadda rahoton hukumar Times Higher Education World Rankings ya nuna. Rahoton yankin Saharar Afirka, wadda hukumar ta wallafa a shafinta a yau Alhamis, ya nuna cewa a halin yanzu akwai jami'o'i 55 daga ƙasashe 14, wadda ƙasa da shekaru 10 da suka gabata ba su wuce ƙwaya 10 ba. A cewar rahoton, wannan dai abin farin ciki ne ga ilimin gaba da sakandare na nahiyar Afirka. Yana mai cewa ingancin bai tsaya ga adadin jami'o'i ba, har ma ga mataki na ƙasa, yayin da jami'o'in Afirka ta Kudu guda huɗu ke cikin manyan jami'o'i 500 a duniya, inda Jami'ar Cape Town ta zama ta farko a nahiyar Afirka, wadda ke da matsayi na 164 a duniya. Jami'ar Johannesburg ita ma ta samu shiga jerin manyan jami'o'i 400 na duniya a karon farko, yayin da Jami'ar Pretoria ta koma cikin jerin na 501 zuwa na 600 bayan wasu shekaru. A Najeriya kuwa, Jami'ar Ibadan da ta Lagos sun shiga cikin jerin manyan jami'o'i 1,000 na duniya a karon farko. A cewar rahoton da jaridar Punch ta samo, Jami'ar Ibadan ta zama ta farko a Najeriya a jadawalin shekarar 2026, inda take tare da ta Lagos a matakin na 801 zuwa na 1000 a duniya. Sai Jami'ar Bayero da ke Kano da Covenant da kuma Landmark a rukunin na 1001 zuwa 1200 a matakin duniya. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.